Cin halal, cin halal, cin halal kamar steri ne na tafiyar duniya a cikin aminci. Ba za a taɓa daidaituwa a cikin al'amurra ba, dole har sai ya zama al'umma tana cin abinci ne, tana gina jikinta ne ta hanyar halal. Jama'a mun fahimta? Wadda kuma yau abinda ake gudu kenan. Abinda ake gudu kenan. Abinda ake gudu yau shine neman halal din. In kaga mutum ya makale ma halal din, illa man rahimallah, sai wadda Allah ya taimake shi da agaji da gudumawa. Amma kowa so yake hannunsa ya kai kan haram din inda zai dumbula da yawa. To duk yadda ka dumbulo ba zai magance maka matsalar ka ba. Ita matsalar haram ke. Wakulu mimma razaqakumullah. Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, ababen da Allah ya halatta muku halalan. Allah ya ce in za ku ci, ku ci halal kuma tayyiban. Allah ya ce tsarkakekke wadda aka neme shi ta hanya mai tsarki. Jama'a mun fahimta? Abu zai iya zama halal ne, halal ne, amma kai ka je ka nemo shi ta hanyar haram. Jama'a wannan da gaske ne. Matukar al'ummar musulmai ba su tashi wajen neman halal ɗinsu ba ta hanyar da Allah ya halatta musu ba, sun dinga gamuwa da tangarɗa. Domin tsari da Ubangiji ya ba ma rayuwa, rayuwa tana ginuwa ne, tana samun daidaituwa ne lokacin da ake gina rayuwar da halacci. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da al'umma ta ce za ta ginu ne da haram, ba za ta taɓa tafiya daidai ba. A wani gosi ka ji Allah na cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Jama'a ba mu duka ba, ba mu duka mu ba kenan. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah ya ce ku ci daga abin da na azurta ku da shi a bayan ƙasa. Allah ya ce amma ku ci abin da yake halal gare ku tsarkakakke wadda kuka neme shi ta hanya mai tsarki. Jama'a mun fahimta? Inda zaka ji ayoyin suna nan ko ta ina a cikin Alkur'ani, Allah in yazo sai ce abin da zaka ci, domin shi cin haram ɗaya daga cikin matsalar da yake bayar wa bawa shine yanke alaƙa tsakanin Allah da shi bawa. Jama'a mun fahimta? In dai mutum zai ci haram, in dai mutum zai ci haram, to a illar farko da haram ɗin za ta mishi shine ta yanke alaƙa tsakanin shi da ubangijinsa. An shiga matsala ko ba a shiga ba? An shiga matsala. An shiga matsala. To amma yau haram ɗin ma har murna ake ta yi mutane a kanta. Haka ne? Har murna ake ta yi mutane a kai. Halal ɗin mutum ya sa ma kansa halal ɗin ba zai gamsar da shi ba. Mafi alkhairin a hanyar da ya kamata ya bi ya nemi rayuwarsa, an sa mishi tunanin hanyar ba zai yi arziki da ita ba. Atyabul kasbi inda Allah, annabi ya ce amalur rajuli biyadihi. Wannan haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duka ganan annabawan Allah nan, ga manzannin Allah nan, ka dubi hanyar da suka yi rayuwa da kuma yadda suka kai zuwa ga gaci. Ka dubi bayin Allah ko ba musulmai ba, waɗanda suka waye a duniyance ba su yadda su buɗe ƙofar zalunci a harkar neman abincinsu, sai dai a yi ta kwabo da kwabo. Ba wayewa a ciki. Wata ƙofa da za a buɗe ta zalunci baraka take kawo, baraka take kawo. Saboda haka mu tashi mu nemi halal ɗinmu, mu nemi halal ɗinmu, halalan tayyiba, halalan tayyiba. Mu tashi mu nemi halal, mu tashi mu nemi halal. Wannan shine zai baka dama al'amuranka su daidaita. Wani mutum ya tashi yana cikin halin tafiya, yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Annabi ya ce matsalar da mutumin ya samu ya sa Allah bai saurare shi ba, abincinsa haramun ne, guzirinsa haramun ne, tufansa haramun ne. Annabi ya ce fa anna yustajabu la, ta yaya za a saurare shi? Ya da amsa mishi bukatunsa? Ya dulmuya a cikin haramun. To yau haka za a yi rayuwar, a ci da haramun, a sha da haramun, a biya kuɗin makarantar yara da haramun. Kaga rayuwa ai ta samu tangarɗa. Shi kansa yaron hanyar da zai gina rayuwarsa ta halaccin ba a nuna mishi ba, a nuna mishi. Saboda haka dole rayuwar al'umma ya zama rayuwa ne da yake da kwamacala da yawa a cikinsa, saboda ba su samu daidaito akan abin da ya kamata su tsaya a kan shi ba. Wa kulu mimma razaqakumullah. Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi halalan tayyiba. Wattaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah alladhi antum bihi mu'minun, wadda kuka yi imani da shi. Jama'a mun ji ko? In za mu ci abinci, Allah ya ce mu ci abinci na halal tsarkakeke, wadda Ubangiji ya halatta mana, wadda muka neme shi ta hanyar da aka halatta mana. Allah sai ce kuma wattaqullaha, ku ji tsoron Allah allazi antum bihi mu'minun, wadda ku din kun yi imani da shi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم.
Allahu akbar.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah bai kama ku, ma'ana ba zai azabtar da ku ba bil-lagwi fi aymanikum, kan su baka da kuka yi a wajen rantsuwa. Ba ka kudurci abin da za ka yi rantsuwa a kai ba ne, kawai dai wani abu ne da bakinka ya saba faɗa sai ka faɗa. E wallahi, a'a wallahi, zan yi wallahi, ba zan yi ba wallahi. Amma dai wannan ba rantsuwa ce da ka ƙudurce ta a cikin rai ba, haka dai ka saba faɗanta kuma sai ka faɗe ta. Allah ce to in an yi wannan rantsuwan Allah ba zai kama ku da shi ba. Allahu akbar. Ka ji dokar Allah. Babu fa wata ƙasa a duniya da wai in ka karya dokanta baka sani ba da a yafe maka. Ka gane magana? Yanzu in ka karya dokan ƙasan nan wai don a jeji kake rayuwa, a'a, ita doka bata san baka santa ba.
Ignorance is not an excuse.
Jama'a mun fahimta? To dan Allah akwai wanda ya kai Allah adalci? Akwai wanda ya kai Allah adalci? To in baka yi addini ba ka yi me? Ka yi me in baka yi addini ba? Ba wata doka a cikin dokan ƙasar nan da zaka taka ka je kotu a cika ce a ni ba ban san doka ba ce, a ce to shikenan an barka a dokanci. A'a. Jama'a mun fahimta? To ka duba.